Kana riƙe da wayarka sai wannan bidiyon ya fito maka. To na san kana amfani ne fa da data da kuma network. Ko ka san cewa data da kuma network da muke amfani da shi sun dogara ne akan irin wannan cable da suke can ƙarƙashin teku? To su dai irin waɗannan wayoyin, ko kuma cables a turance, sun kewaye duniya, kuma da turanci ana kiransu fiber ko kuma underwater fiber optic cables. Sun kewaye duniya kuma suna taka muhimmiyar rawa wajen harkokin sadarwa. A kwanakin baya can, mayaƙa na Houthis da ke ƙasar Yaman sun yi barazanar yanke shi wannan wayar, kuma jama'a da dama ba su san mahimmancin wannan wayoyin da suka kewaye duniya ba a harkokin sadarwa da muke yi. To a kwanaki da na yi bidiyo a kan wannan, sai na samu tambayoyi kamar haka. Akwai wadda suke son na ɗan basu cikakken tarihi akan shi wannan wayar. Akwai kuma wadda suka rubuto min suke son su san wai shin ya ake sa shi irin wannan wayan can ƙarƙashin teku, can ƙasan teku. Akwai kuma wadda suke son su sani waye ya mallaki shi wannan wayar wadda ta zagaye duniya. Kuma akwai wadda suka min tambaya suka ce to ai in ma babu wannan wayar akwai satellite. To ku biyo ni a cikin bidiyon sai mu tattauna domin ku fahimci kimiyya da ma ɗan takaitaccen tarihi akan shi wannan wayar da ake kiransa underwater fiber optic cable, wato waya na sadarwa da ke bi ta can ƙarƙashin teku. So game da tarihin shi wannan wayan, ko kuma kamar yadda wasu suka buƙaci ba su cikakken tarihin shi wannan wayar, sai dai in ɗan takaita ko kuma ɗan takaitaccen tarihin wannan wayar. Shi dai underground wato fiber optic cable, wayan nan na ƙarƙashin teku, an fara shimfiɗa shi ne a shekarar 1988. Kaga kenan kaman kimanin shekaru 36 da suka wuce. Kuma farkon waya da aka fara shimfiɗawa, an shimfiɗa su ne inda suka yi linking ƙasashe uku, wato ƙasar Amurka da ƙasar Burtaniya da kuma ƙasar Faransa a 1988. Sannan kuma kamfanonukan da suka taimaka wajen shimfiɗa ko kuma suka yi aikin shimfiɗa wannan wayar sun haɗa da kamfanin AT&T, wato kamfanin ƙasar Amurka. Sannan akwai kuma kamfanin ƙasar Faransa da ake kiransa menene, France Telecom. Sannan akwai kuma kamfanin ƙasar Birtaniya ko kuma Ingila da ake kiransa British Telecom. So daga nan ne kuma aka fara connecting, inda kusan aka connecting kusan yankunan duniya ga baki ɗaya. Kuma dalilin da ya sa ƙasashe suka zaɓi yin amfani da irin wannan wayar wajen efficiency da kuma ɗaukan bayanai masu nauyi ya fi satellite. Kamar yadda wasu suke cewa satellite in ma kamar an lalata ko kuma shi wannan waya na ƙarƙashin ƙasa ko kuma ƙarƙashin teku sun daina aiki, to akwai satellite. To shi wannan waya ɗin ya fi satellite aiki wajen ɗaukan bayanai da kuma tura bayanai cikin gaggawa ko kuma da sauri, saboda ba weather ko kuma lalacewar yanayi baya taɓa shi. Ku biyo ni a kashi na biyu. Sannan kuma kafin nan, ina roƙon alfarmanku da ku je YouTube ku yi subscribing wannan sabon channel ɗina da na buɗe. Kar ku damu da cewa kai babu bidiyo, a'a, ku dai yi subscribing. Insha Allahu cikin wannan shekaran zan yi iya ƙoƙari na na ga na kawo muku abubuwa masu amfani a cikin shi wannan channel ɗin. Don haka kar ku manta ku yi subscribing Explorer a YouTube. Na gode, ku biyo ni a kashi na biyu.